Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Maryam ta dube ta, "Ban fahimce ki ba, wace irin mu'amala kike nufi?" Zaliha ta limshe ido, "Mu'amala duk irin wadda kike tunani." Maryam ta ce, "Wai irin ta ma'aurata?" Zaliha ta ce mata, "Irin ta." Maryam ta ce, "A'udhu billahi, ta ya kika bari har kika faɗa cikin wannan hallaka?" Zaliha ta ce, "Duk wanda ya bi ta son zuciyarsa a ƙarshe dole ne sai ya faɗa cikin halaka. Ni kaina ban san lokacin ba sai buɗar ido na yi na ganni a ciki."
Ta ƙauna gare ki ya abar so, taimaka karki ba.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Gushe ba.
Maryam ta ce mata, "San da yake miki ne na jarabta, ke kuma kika biye masa. Kin san malamai suna faɗi cewa duk wanda ya saki matarsa saki uku to sai an jarabce shi da santa. Shine ke kuma kika biye masa kuka shiga wannan yanayi." Zaliha ta dafa hannun Maryam ta ce mata, "‘Yar uwa, to ki bani shawara, ta ina zan fara domin mu rabu da shi?" Maryam ta ce mata, "Baki da wani mai son ki ne wanda yake son ya aure ki?" Zaliha ta ce mata, "Akwai su ma da yawa, amma wani babban al'amari shine duk wanda ya zo sai ya san ta yadda ya yi ya kore shi." Maryam ta dube ta tare da faɗin, "To menene a ciki idan kin fito kin zayyana masa gaskiya? Ki fito ki gaya masa cewa wannan rayuwar da kuke yi yanzu bata dace da ku ba. Ki fito ki shaida masa gaskiya cewa a matsayinku na musulmai wannan rayuwar bata cancanta da ku ba. Ke kin tuba, ba za ki ƙara ba. Da zarar kin yi masa haka shikenan, sai ki nemi yafiyar Ubangiji kuma ki fitar da mijin aure. Idan kika yi haka shine zai kawo ƙarshen mu'amalar ku da shi, amma gaskiyar magana sai kin kautar da kai daga kan batun hidimar da kike cewa yana yi miki. Lallai ki ɗauka cewa wannan ɗan wani abu ne ƙalilan na duniya, sannan kuma ki riƙa yin duba ya zuwa ɗimbin zunuban da kike tarawa." Zaliha ta ce, "Na gode Maryam. Yau ne kawai muka fara haɗuwa da ke, amma haƙiƙa na amfana da ke matuƙa. Zan kuma yi ƙoƙarin bin dukkanin shawarwarin da kika bani." Farida ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce musu, "Ni yanzu na ji banda naki labarin babu wani labari da nake son ji." Ta faɗi haka ne a lokacin da take nuna Maryam. Maryam ta yi wani murmushi tare da faɗin, "Ban miki alkawarin zan baki labarin dalilin da yasa na buƙaci saki a kwana kusa ba. Na san tunda Allah ya haɗa mu to ba rabuwar kenan ba. Duk lokacin da Allah ya sa na samu labarin wadda take da irin matsalata, to zan iya baiwa kowa labarin matsalata. Da zarar hakan ta faru to na tabbatar da cewa ina da ‘yan uwa kenan. Amma yanzu gaskiya abin da kamar wuya." Farida ta ce, "Zan ɓata muku lokaci ko in baku labarin nawa dalilin? Duk da na san cewa ni labari na ba mai tsawo ba ne." Maryam ta ɗaga waya ta kalli lokaci, "Ki ba mu labarin a taƙaice. Ina nufin ki ba mu labarin darasin da yake cikin labarinki, amma a taƙaice." Farida ta ɗan yi murmushi sannan ta soma magana inda ta ce, "Kamar dai yadda kuka sani, kowace ‘ya mace tana tasowa ne da irin burinta. Ina nufin tana tasowa ne da zaɓin irin mijin da take son ta aura. Kowace mace tana da burin mijin da take buƙatar aure a rayuwarta. Wata ta dace, wata kuma ba za ta dace ba har abada. Ni nawa burin ina buƙatar na ga na auri miji ɗan ƙwalisa, ɗan gayu, ɗan boko mai sanya ƙananan kaya. Tabbas ina buƙatar ganin na auri miji mai ɗaukar wanka. Sam bana ra'ayin namiji mai kama da masu ɗaukar talla." Wata rana da la'asar sakaliya an idar da sallar la'asar.
Jarma ta kiraye mu bai ɗaya.
Innarmu ta aike ni cefane bakin kasuwarmu ta unguwar Dosa. Kasancewar lokacin lokacin damuna ne tsakiya, hadari baya ba da notis, sai dai ka ji saukar ruwa. To a wannan rana ma dai hakan ce ta kasance, ina tafiya cikin rausaya. Iskar da ke kaɗawa a cikin wannan lokaci tana matuƙar yi min daɗi. Kwatsam sai na ji saukar ruwan sama. Mutane na ta famar gudu, ni kuwa ban daina salon tafiyar da nake yi ba. Wasu har ce min suke yi, ke ba a yi wa ruwa girman kai, ni kuma ban tanka musu ba, na dai ci gaba da tafiyata. Gashi kuma da ‘yar tazarar tafiya kafin na ƙarasa gida, dab da zan tsallaka titi motar ta tsaya a kusa da ni, tamkar za ta ture ni. Wani irin kiɗa ne na zamani yake tashi a cikin motar mai daɗin tsiya.
Cigiyar masoyi.
Wani matashin saurayi ya leko daga cikin motar, "Baby, baki dace da dukan ruwa ba fa. Shigo mu kai ki inda zaki je." Na share fuskata wadda ruwa yake kwaranya a jiki. Na basu amsa tare da faɗin kar ku damu, na kusa ƙarasawa gida. Mai tuƙa motar ya ce, "Come on, big girl, shigo mana 'yan mata, kada ruwan nan ya yi min illa. Tun daga nesa da na hango ki na san cewa ke ce wadda na fito nema." Jan haka sai na shige motar na nuna musu inda za mu bi har zuwa gidanmu. Mun yi da su za su dawo da daddare, ni kuma kun ji farkon haɗuwata da Jeje mijina. Babu yanda ‘yan uwana da iyayena ba su yi ba a kan in rabu da shi, amma ni na ƙi saboda shi ne zaɓina. Su iyayena sun ce Jeje bai dace da ni ba tun daga suturar da yake sawa kama ya zuwa askin da yake yi a kansa. Da mahaifina ya gaji sai ya ce Jeje ya fito saboda ya ƙure shi, domin ya san ba fitowar zai yi ba.
Ne kike matsani alfarma nake so ki.
Shi kuwa Jeje don ya ƙure babanmu sai ya turo. A wajen bincike a kan Jeje babanmu ya gano cewa iyayen Jeje masu hali ne, amma shi Jeje sam ya ƙi karatu, ko da yake an ce iyayen nasa su suka sangarta shi. Kullum Jeje ba shi da aiki sai yawon banza da bin abokanai na shashanci da zuwa kulab. Idan iyayen Jeje sun hana shi kuɗi sai ya satar ma mamansa ATM ya je ya kwashi kuɗi. Wai kuma a cikin haka sai zo musu da batun aure na, baban ya ce masa ka riƙe ta da me? Kai da ka ƙi yin karatu baka sana'a. Mahaifiyar Jeje ce ta cewa mahaifinsu ya rabu da shi ya yi, watakila hakan ya zamo hanyar shiryarsa.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo.
Ana cikin wannan takaddama ne aka turo gidanmu, ko da na ji wannan zancen ko a jikina domin bana jin cewa zan iya rabuwa da Jeje. Maryam ta ce mata ban katse ki ba, washi ba shi da suna ne sai Jeje. Farida ta ce mata sunansa Jafar Jibril. To ‘yan kai komo duk iyayenmu ba suna ra'ayi ba ne aka ɗaura mana aure da Jeje. Unguwar Malali aka kai ni, ɗaya daga cikin gidajen mahaifinsa. An sha kalolin fati ba sai an faɗa ba. Ranar da aka kai ni gidan Jeje bayan kowa ya watse. Jeje bai tashi zuwa ba sai kimanin ƙarfe 1 dare suka zo shi da wani abokinsa. Dukansu sun ɗame cikin ƙananan kaya, ga wani matsiyacin aski a kawunansu sai ka ce mawaƙan Turai.
Hadari ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce.
Amma ni da yake irin abin da nake ra'ayi kenan sai suka burge ni. Ya bani wasu kaya ya ce min in sa, riga ce doguwa amma daga baya, daga gaba iyakacin ta gwiwa. Sannan kuma hannu ɗaya ne da rigar, duk ilahirin jikina a waje. Ga wani uban dogon takalmi, na sanya tare da tambayarsa ina za mu je. Ya ce fati za mu je na musamman wanda abokanansa suka shirya mana. Ya tallafe ni muka tafi. Kulab muka nufa cikin wannan dare. Muna zuwa na tarar da guri ya yi guri, an haɗu an cika an yi maƙil. Ga kiɗa yana ta famar tashi, sannan kuma ga warin shaye-shaye na ganye da sauran kayayyakin maye. Farida ta ɗago ta kalli Zaliha, kamar yadda kika ce ba za ki taɓa manta naki daren farkon ba, haka ni ma ba zan taɓa mantawa da nawa daren farkon ba, domin ni a wannan kulab ɗin muka ɓarar da namu daren farkon.
Kallon da ni
Sai asuba muka dawo gida muka zube muka soma bacci, ba mu farka ba sai kimanin ƙarfe 10. Ni dai na yi sallah amma shi ban ga ya yi sallah ba domin ko wanka ban ga ya yi ba, haka ya sa kafa ya sake ficewa abinsa. Jim kaɗan da fitarsa sai gashi ya shigo mana da kayan ti inda ya wanke bakinsa muka karya. Tun daga wannan rana kullum sai mun fita kulob. Idan muka fita tun dare ba za mu dawo ba sai ana kiran sallar farko. Kullum sai mun fita muna shanawa. Ni a ganina hakan shine burgewa, a ganina hakan daidai ne.
A lokacin ma zato nake yi duk garin Kaduna babu 'yar da ta kai ni burgewa da shanawa. Su kuwa a nasu ɓangaren iyayen Jeje sai murna suke yi sun ji mu shiru. A nasu zaton ɗansu ya shiryu albarkacin aure, musamman ma da yake suna ganin shi tsaf kullum da rana. Mahaifin Jeje ya kira shi ya ce masa ya faɗi abin da yake so ya riƙa saidawa ya buɗe masa. Jeje ya ce fiye wata yake so zai riƙa saidawa. Guri sosai aka buɗe aka zuba injinan buga fiye wata. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ga guri ya kafu, gidan ruwa ya haɓaka sosai. Baban ya kafa Jeje a matsayin manaja. Da farko abin ban sha'awa, kullum Jeje yana zuwa gidan fiye wata. Daga bisani sai Jeje ya watsar da himmar zuwa gidan fiye wata. Baya zuwa gidan kwata-kwata sai dai je ya amshi kuɗi ya kashe. Ana cikin haka sai na samu ciki, ina ta famar murna sai Jeje ya ce sam bai yarda ba, ciki cire shi za a yi, lokacin haihuwa bai yi ba.
Farma nake so ki kar dai ki takura ni.
In dai taƙaita muku labari, sai da ta kai ta kawo maka zubar da ciki har sau huɗu, kuma wani abin takaici. Yanzu haka ni ma dai na biye majeje domin bana yin sallah. Tun ina haɗa sallah sau biyu sau uku har ta kai ta kawo na ma daina sallar gaba ɗaya. Shi kuwa Jeje baya sallah, ko azumi ma baya yi barantana sallah. Wata ranar Asabar muka je wani shahararren kulab a garin Kaduna ni da Jeje. Kulab ne da yake haɗa manyan mutane, 'yan kasuwa da kuma masu faɗa aji. Duk dai wani mai ƙumbar susa da yake faɗa aji, in dai har yana harkar kulab, to za ka same shi a wannan kulab ɗin.
Yake sani in zamo mai hajijiya.
Cikin wani ƙanƙanin lokaci na ruɗe ina faɗin, dama akwai guri irin wannan a garin Kaduna amma ka bari muna zuwa ƙananan gurare? Jeje ya ce mini ba za ki gane ba ne, irin wannan gurin sai fa kana da hanya. Tun daga wannan rana ni kuwa na canza, na ce masa ba zan sake zuwa wani kulab ba in dai har ba wannan kulab ɗin ba. Tabbas ba zan ƙara zuwa ko ina ba. Na daina fita kulab. Jeje kullum in ya fita ya tafi wancan kulab da ya saba zuwa, ni kuma sai in fita in tafi wancan babban kulab abuna. Kullum haka muke yi. A haka a hankali a hankali na riƙa haɗuwa da manyan mutane.
Gari na damana gashi hadari ya haɗo da safe.
Sannan a hankali na faɗa harka abuna. Maryam cikin sauri ta ce mata, a'uzu billahi, kina nufin harkar bin maza? Farida ta ce mata, ki bari mana ki ci ribar zance, ba labari nake baki ba. Cikin mamaki da sanyin jiki Maryam ta ce, to ina jinki. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Muna yi wa kowa fatan ya sha ruwa lafiya da fatan Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye mu bai ɗaya. Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama.